Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Shirin da yake tattauna akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu. ‘Yan uwa mata, ya aka ji da damuna? Ina fata dai ‘yan uwa mata ana ƙoƙari damunan nan yadda irin gidajenmu suke, wani yana rima, wani ko yoyo ko dai wani abu makamancin haka, ga danshi. To mu riƙa ƙoƙari muna amfani da ɗan abun ƙanshi, musamman ma kafur. Za mu ringa amfani da shi, yakan ɗan ɗauke ɗan bashi bashin nan. Sai turaren wuta kuma yanzu dai komai ya tsefe, amma dai abin da za a iya shi za a yi. Kafur dai na san na ₦100 ma sai ka ga wajen guda biyar an baka, duk da shi ɗin ma dai ya ɗan ja ya yi wannan. To sai a ringa ƙoƙari don saboda kada ana shigowa gida a ji wani ƙanshi daban ba wanda aka saba ji ba. To yau shirin namu za mu tattauna ne akan rayuwar mace da rayuwarta a gidan aure. Abin da za mu tattauna kenan a cikin shirin, kuma muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Na so da abin da kake mu'amalantarsa. Shi ya saka ita mace to Anty Lami da aka ba ta rainon wannan raunin, za a haifi yaro ɗan tayi sai kana tattaro shi, za a raino ɗan a cikinta ko, to ita ma sai aka sa mata wannan taushin zuciya da raunin zuciya. Yadda yaron yanzu ya kuka ƙaramin abu ne, to ita ma yanzu ta kuka ba ƙaramin abu ne. Yadda yanzu ya zo ya shakarcinsa da shirme, in an jima ya daidai, ita ma a haka. Shi ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai musu lauya, sai yake cewa su fa mata da kuke ganin su an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari, kuma mafi karkacewa ƙashin haƙarƙari can ƙansansa, can samansa, ƙarshensa. Ya ce to idan ka ce za ka tsayar da shi zai karye. Ma'anar da yake bayarwa, an mata wata ɗabi'a ta ƙarshen haƙarƙari. Ƙashin haƙarƙari ya fi kowane ƙashi muhimmanci, ko kuma yana cikin masu muhimmanci ga ɗan adam. Me yake ɓoyewa? Su suke ɓoye zuciya da hunhu da abubuwan da yanzu in amfaninsu ya tsaya za a iya samun mutuwa. Kuma yadda suka yi bending, idan sun yi kwaba ba zai yiwu ba, ba za ka kwanta ba da a ce haƙarƙarinka ya yi angle. Ashe mace da aka yi ta a haka ɗin nan don namiji ya samu abin da yake so a gurinta ne, sannan 'ya'yanta su samu abin da suke so a gunta, sannan al'umma ta zau doron bayanta don ta kafu. Daga haka fa aka ce ummu ɗin. Ummu shi kansa suna uwa daga nan ya samu. Saboda haka wannan abin da ɗabi'ar da Allah subhanahu wata'ala ya mace akai ba rauni ba ne. Yadda yanzu 'yan zamani suke ganin sai ta fita daga wannan ɗabi'ar sannan za ta zama mace. Kin fahimci? Gane min hanya. To ita gani take yanzu idan ta zauna a wancan ɗabi'ar da Allah ya mata, ta tozarta, ta zama ƙasƙantacciya. Ko dai don tunaninta gajere, ko don magana ta jahilan mutane, ko kuma western thinking, tunanin 'yan wannan western world. Amma menene mahaukaciya ce da adon gwal? Baiwa ce Allah ya mata, ba ta san baiwar ba. Daga cikin baiwar waki akwai marubucin turanci yake cewa duk namijin da bai da macen da za ta lura da shi, kakkai mu'amala shi, ka guje shi. Ita ce cooling punk, ita ce resting fire. Duk wutar da ta fito daga ɗan adam a gurin mace za ta zauna sannan ya samu nutsuwa. Shi yasa ya ce in dai ka ga mutum ba shi da macen da za ta iya kwantar mar da hankali, ya ce kai guji mu'amala da shi. In ku kuwa zauna a minti 30 zai baka korafin mutum 100, wane min ba daidai ba, iskan nan ma da ake ni bata kyauta. Haka yake a rikice, bai san kuma a rikicen yake ba. Shi yasa Allah ji kan sarkin Katsina ne ko yake cewa wai more wife less problem, yawan mata rashin sauƙin matsaloli.
Ya ce saboda ka samu resting fire da yawa. Shi yasa Allah ya halicci ɗan adam ɗin a haka. Akwai ɓangarorin da sun kamanceceniya da na mata da maza, amma yanzu tunda ba ɗan adam muke tattauna ba gaba ɗaya, kuma ba fito da halitta kawai muka zo yi ba, ɗan shafar kai ne saboda wasu dalilai muke yi. Saboda haka waccan gurin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ajiye mace shine Anty Lami gurin da ya kamace ta yi mata daidai. Idan kwa ta fita daga shi, abin nan zai faru. Labari da ake bayarwa, aka zo aka yi ta taimakon kunkuru sai ya sami ‘yanci, suka cire mai wannan ƙoƙon na baya, ya ji iska, ya ji daɗi, ya ce na shaƙi iska.
Wai.
Kan ya gama magana an je wani dutse, ji kike ƙwal, ya ce na shige su, aka duniya ita ce, ya ce ku mai da ni.
Ce yawwa ta. Kuma
To
asiri na ya fi rufuwa a haka.
yawanci mata wannan ɗabi'ar da Allah ya yi su a kai ko ita ce rufin asirinsu, ita ce kamalarsu. Allah ya ji ƙan malaminmu, ba don ya rasu ba, Anty Lami, yake cewa ko karatun Alƙur'ani ko wa'azi ko tunatarwa ka ji mace rairai ta zaƙe tana maganan nan tamkan maza, ya ce to ba ta san menene mace ba, ita ma tana buƙatar wa'azi.
Wa'azi sosai kuwa.
Ai mace yanzu in za ta hira a nan gurin da muke daga ni sai ke ko Anty Lami, wallahi gano mazan da suke sauraron ta take. Yin ta za ta yi alal istihiya. Allah ya ji ƙan mata na Annabi Musa wanda ya shayar da su, ya gansu sun zo shayar da dabbobi. Za mu zo kansa a cikin shirin in Allah ya yarda. Sai ga sun koma gefe sun ƙi zuwa su shayar da nasu dabbobin. Da ya je sai ya tambaye su ya ce me ya faru da ku? Sai suka ce ba ma iya shiga cakuɗeɗeniya da maza. Kamar ya ce musu dan me kuka zo ma shayarwa, duk da bai tambaye, sai suka ce wa abuna shaihun kabir, babanmu dattijo ne ya tsufa ba zai iya zuwa ba, da ba za mu zo ba suke so su ce ma.
Sosai.
Ki jibi wannan fa yadda ba ta yadda cewar sai ta canja daga ɗabi'arta ta zama mutum ba. Da na yanzu ne za ta tattare hijabi ta ɗaura ciki ta naɗe ƙafar zanta ta shiga a buga da ita. Whatever man can do, woman cannot do.
Eh, woman can do better ma, better ma.
Was there.
Ah, to better.
To sai ya ɗauki kayan ya je jawo musu abu ya shayar da su. Da ya shayar musu dabbobinsu sai suka je suka gaya wa babansu. Ya ce yaya kuka dawo da wuri? Sai suka ba shi labari. Sai ya ce ku je ku kira. Sai suka ce lallai ka saka masa wannan mutumin. Sai ya ce to ku je ku kira shi. Da ta dawo sai Allah ya siffanta ta, ya ce sai ta dawo tana tafiya a cikin kunya. Wannan to shine ɗabi'ar mace. Saboda abin da aka bata ta raina ba rashin kunya ake so ta koya min ba. Wanda aka ce ya dawo litaskunu ilaiha, aka ce namiji an halicci mace domin ya samu nutsuwa a gunta, to ita ɗin ba a so ta zama mai irin ɗabi'ar namijin. Kin fahimce ni Anty Lami? Ai menene ake cewa wuta biyu ba ta ba da haske, ƙona ƙwai take. To shi ya saka ko bature da ya tashi sai mace da namiji. Na wuta ma akwai neutral akwai kuma mai fawon a jiki. To ɗabi'ar halittar Allah ya kalla, wa min kulli shay'in zawjayn, komai sai aka saka jinsi bibbiyu. Saboda haka ashe wannan ɗabi'ar da Allah ya halicci mace a kai Anty Lami, duk wanda ya fitar da ita ba ‘yanci ya bata ba, ba kuma nemo mata walwala da iko ya ba, cutar da ita ya yi. Saboda wanda ya yi ta ne ya ajiye ta a nan saboda ya fi ta sanin kanta. Wanda ya isa yanzu ka je ka ɗebi ruwa ka zuba a gidan mai na fetur ɗin motarka ko babur, ka ɗebi fetur ɗin ka zuba a lagireto.
Tabɗijan. Ya ma kashe.
In ba za ka yi haka ba sai Allah ne tsarinsa za ka karya mishi. Kuma ɗabi'atan a haka ake. Ɗabi'atan a haka ake. Wannan kenan. Tunda mun yi wannan ratsen bari mu koma. Menene Turawan yamma ko Orientalist suke gani a kan mace, me suke faɗa? Su in an faɗi mace me suke gani kuma me suke faɗa? Lallai sun yi maganganu, amma za mu karanto domin waɗanda suke musu aiki da waɗanda suke ganin sun isa ko kuma ai su ne suka fi mu sanin ɗan adam da haƙƙinsa, su sani cewar su sani Anty Lami cewar ɓulka suka yi. Cewar ɓulka suka yi. Daga ciki wannan sai wani yake cewa wai wani marubuci Anty Lami sunansa Arnold, Sai yake cewa, "Never trust a woman's tear. You may get drowned." Ya ce hawayen mata munafukai ne. Kakka tausaya ma, kakka gazgata shi. Wallahi in ba kai sa'a ba za ka nutse a ciki.
A ciki.
Kai za ta halaka. Wani yake cewa shi kuma yake ta, "Trust not a woman even when dead." Kakka taɓa amincewa mace ko ta mutu.
Taɓɗijan.
Kwalaba yake sai mata, yana so ya ce kwalaba uwar sharri. Kin gane wannan? Shi kuma wani proverb ne na 'yan Latin. Su a gurinsu mace ba a bar amincewa ba ce ko ta mutu. Kwalaba ko kin mutu da sauran sharri. Wani yake cewa, "Whoever has trusted a woman has trusted a deceiver." Duk wanda ya gazgata ya imani da mace ya ɗauke ta mutum, to wallahi ya kai kansa mahallaka, ya kai kansa gurin mayaudariya.
To fa. Eh, da mace. Ƙwarai. Haka suka ce.
Suka ce wani yake cewa, wai yake cewa shi kuma ya ce, "Never trust a woman or automatic weapon." Kakka taɓa amincewa mace ko kuma makami mai harba kansa.
Kai. Kai, mace na shan suna iri-iri.
Wai shi agunsa da makami mai harba kansa, irin wanda yana tsaye in ya ji motsi harbi zai, da mace duk ɗaya ne.
Yawwa. Eh, kawai harbi ne.
Ya ce kakka gazgata su. Sai wani shi ma sai yake cewa ita mace da kake gani, ya ce kamar abin hawa ne a rayuwa. To amma abin hawan da aka yi overtaking aka wuce shi aka bar shi a can baya, kin ga a fusace yake ko? Ya ce tana nan dai a yadda take.
Ƙwarai.
Woman is what it is all.
Ko yaushe hakan dai take macen ce.
All about the giving of birth. Iya ranarta a duniya shine ta haifi yara ta shayar da su.
‘Ya'ya.
Bata da wani amfani.
Ba ta da kai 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 kai.
After that ba ta da wani abu.
Ba ta.
Shi ma wannan Western thinker ɗin ne wani Joseph Campbell ya faɗa. Suka ce wani kuma da ya burge ni shi Euripides yake cewa, "There is no evil as terrible as woman." Babu mugun abu wanda tashin hankali da fitinarsa ta kai ta mace.
Eh, irin mace. Kai. Kai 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 kai.
Aka ce wani ya ce, "In order for a man to be truly evil, he must be a woman." In dai kana so ka zama mugu azzalumi, to ka zama mace. Kawai in ka je gun mata, wannan shine fa tunanin masu nemar wa mata ‘yanci a kan mace.
Nis ƙwarai. ‘Yanci. To, ina neman ‘yancin yake?
Ta,
Duk da wannan abun nan, me zan ce mashi ne, kambu ne ko na meye da suke na sharri iri-iri da suke ɗora wa mata.
wallahi na sharri. Wallahi wani Gamble, shi kuma Antilami Gamble sai yake cewa, "All women are born evil.
Kai,
Some just realize their potential later in life than others." Ya ce duk mace fa da sharri ake haifarta, a muguwa ake haifarta.
kai, kai, subhanallahi.
Ya ce kawai wasu suna gano yadda za su yi muguntan ne in sun tsufa.
In sun tso.
Wasu su gano da wuri, amma dai kawai in ka ga mace mugun abu ka gani.
Kawai mugu, eh, mugun abu ka gani.
Mugun abu ka gani, in ji shi amma.
Ai dama su ɗaya ana faɗa ne saboda waɗanda suke da wani tunani a kan mace.
Mata, Allah ya ba ku haƙuri a kan mace, a kan wai kuna ganin wai masoya ne.
Yawwa, yawwa.
Masoya ne. Wallahi duk wanda zai zo, babu wanda zai so ka sama da Allahn da ya halicce ka.
Balle a kwaikwaye su, ko? Ƙwarai da gaske.
So da haka mata mu sani ɗabi'ar da Allah ya ɗora mu a kai, ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam a kai, wallahi duk wanda ya canja ta shine zai sha wahala. Ba wai ɗabi'a ce za ta sha wahala ba ko wani abin kai komo ne. Amma daga cikin shi kuma addinin Musulunci menene shi ya faɗa dangane da mace? Shi a gurin addininmu na Musulunci shi sai yake ganin macen kamar abar kirki ce. Abar kirki ce. Kuma har yake cewa in kana son ka ga sharri mahad wanda za ka gudarwa shine namijin da ba shi da macen da take lura da shi take lallashinsa.
To,
Shi a gunsa ba mace wai a gun Musulunci ba wai alheri ba ce, ta fi alheri saboda ita ce take mai da ma namijin ya zama alheri.
gaba ɗaya ma.
Litaskunu ilaiha. Duk abin da za ka samu nutsuwa a gurinsa, abin nan ba wulaƙantacce ne a kanka ba. Ai babu wanda zai sami.
Kaga wannan maganar ta tada wata a can gurin. Ai ta mi dai zuwa duk sai wa'yancan maganganun sun kwanta dama. Akan mace, eh, a'a, a'a.
Au ba ki yarda da su ba? To ai ku ba ku kuke su kuke gani masoya ba?
Su a Turawa?
Su Turawan akan mata.
A'a, to ai ni baka ga na ma yi kama da waɗanda suke da wannan. Ni da nake ta da mu mata, To mu ɗiban da ne.
In ba ke a jinsi ba, mata. Ai gani suke, Anty Lami, wancan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora su akai koma baya ne.
Na yanzun ake so a wayarwa da kai su gane. Shi ne.
To shi kuma yadda abin yake a za mu tattauna a shirinmu na gaba shine masu wannan abun so suke yi su fitar da ku daga rufin asirin Allah.
Yawwa. Asiri ƙwarai.
Fatakunu sawa'a, sai ku zama da ku da su iri ɗaya ne.
Iri ɗaya.
Me matsayin mace a idon Turawan yamma har gobe? Iya babba daga cikin matsayinta, Anty Lami, ko shine jewelry, kayan kwalliya.
Na kayan kwalliya.
Wallahi yadda za ki sa gwal ko in saka kubta da hula, haka mace take a gunsu. Shi yasa in za a yi tallan taya sai ta bar ƙwaurinta sai ka ce muciya gaba ɗaya ta saka mini siket.
Mm, ƙwauri. Cinya kai, cinyoyi gaba ɗaya ga su nan a. To malam, bari mu dakata a nan saboda lokacin Allah ya da ai dama wannan satin gaba ɗaya macen ce.
Allah ya iya mana.
Saboda haka muna yi ne saboda mutane su san cewar wace ce mace.
Allah ka iya mana.
A ɗauke ta a sa ta a ajin da ya kamata su sa.
Su ma matan,
Ai daman matan ma musamman su waye masoyansu, wa za su kwaikwaya, wa za su kwaikwaya a rayuwarsu.
matan su gane su waye masoyansu. Allahn da ya halicce su ya ajiye. Thank you, thank you, thank you.
Saboda haka za mu gintse shirin a nan. In akwai tambaya ko neman shawara sai a kira 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a rubuto mana don tambaya. A madadin Malam Abdulkadir Alahmad, Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraronmu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. In Allah ya yarda za ku ci gaba da jinmu da sabbin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku. Sai dai kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Sumai Murtala nake mana fatan alkhairi.